Yadda kuka sani, wato shiri ne da muke ɗauko hanyoyi waɗanda idan aka bi, wato za a samu a gudanar da zamantakewar aure domin samun farin ciki, walwala, jin daɗi da annashuwa, sannan kuma a samu dacewa a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna tattauna da malama ta sallah, wato Malama Fatima Nabulisi Bako MFR. Kuma a wannan lokaci ma, kamar yadda muka yi muku alƙawari, insha Allahu za mu ɗora akan inda muka fara shimfiɗa a makonnin da suka gabata. A wannan lokaci za ta yi sallama a gare ku kafin ku ji inda muka dosa a wannan lokaci. Barka da zuwa, malama, cikin wannan shiri.
Barka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a malama, kamar yadda muka yi bayani, mun kalli ɓangare na wato yanayi na zamantakewa ta ma'aurata da kuma yanayin mu'amalar da za su yi tsakaninsu da maƙwabta. Sannan muka kalli zamani, dama an ce wato taɓa kiɗi ko in ka kalli baya sai ka kalli yanayin da ake a ciki.
Gaskiya ne. Taɓa bege ka taɓa karatu ba yawwa.
Na'am. Idan muka kalli tsari ne da yadda ake zamantakewa ta aure da kuma yanayin yadda ya kamata a zauna da maƙota. A yanzu za ki ga mutane, musamman mata, mu kalli ɓangaren mata, za ki ga yanayin yadda waɗansu suke fita ba tare da izinin mazajensu ba, ko kuma wasu su ringa fita ba maganan ma, ko kuma ko da yake akwai waɗanda mazajen nasu ne suke yarje musu, suna zaune ma za ki ga sun aike su su je su siyo kayan miya da sauransu.
Subhanallah, subhanallah.
Dan ni na ga irin waɗannan. Mu kalli ɓangare na kishi, dama kamar yadda muka yi wa masu kallo alƙawari cewar a wannan mako ko a shirin da za mu gabatar a gaba za mu kalli ɓangare na kishi da kuma irin azabar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tanadar wa waɗanda suke mutane mara kishi da kuma mata waɗanda suke fita ba da izinin mazajensu ba, ko kuma idan an fita yawwa, ko in an fita unguwa ɗaya a tafi 10.
Insha Allahu rabbi. Tallo ga mara kishi da kuma matan masu fita ba da izinin zuwa irin fitar da shari'a ba ta yadda ba da makamantansu a shiga da shauransu.
To, mu kalli yanayi na zamani, mu fara daga gida kafin ta kai ga wato yanayin fita. Mu fara daga ƙasa, wato fita in aka tambayi misali tambaya ɗaya, za a je unguwa ɗaya a tafi a leƙa nan, a leƙa nan, a shiga can, a tafi can.
Wanda mun kai mun faɗi maganarsu a baya gaskiya can.
Yawwa, to mu kalli irin waɗannan.
Na inda ya ita kanta macen in ta tashi fitar, wace irin fitar take da musulunci tsara, kuma in ta fita waye ɗan rakiyar ta ma.
Wace irin fitar ta ce, yawwa, da kuma na'am, to har da ɗan rakiya ma.
Akwai ɗan rakiya ɓoye, ai ba na mutum ba, waye yake da mata yake sharifin ta, yake ɗaiɗaita ta, yake jawo musibu da suke faruwa a kanta.
Na'am, na'am.
Har musulunci ya ɓoye mace a tsara ta da shauransu. Kun gani waɗannan abubuwa su za mu daɗa magana tattauna malam a kansu.
To malama, muna sauraro.
To an ban dama ne?
A tuntuni.
Bismillahir rahmanir rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، yan uwa masu albarka, lokaci mai albarka da gidan wannan TV na mai albarka da masu gabatarwa masu neman albarka, kamar inda muka zauna a wannan wato tsari da aka yi na baya, kamar da wato shugaba Abubakar wanda yake shi za mu jagoran wannan tafiya akai, ya yi bayanin abubuwan da ake buƙata a sani. Muka yi magana a baya cewa mun taɓa mata wa'inda za a fita a je a zara shi, wata ma fitar tashi ba don tsabar raini ko matashi da ya uwa ta watsa a kanta ta kama fitarta da shi wajen miji, fita waje ba tare da ta ɗauki wani abu na doka, wasu abubuwa da wasu wannan ba. Haka nan dai ƙoƙari take ta wannan ɗinsu, da kuma namijin da muka ce nan gaba shi ma mu taɓo shi kan adabisu, wanda baya kishi, bai damu da menene kamar matarsa, bai damu wani irin yaɗa labari da matarsa ba, bai damu menene, kawai gashi nan dai wato ɗan rakiyar maza.
Na'am.
To babu shakka duban da za mu yi a kai, shari'a ta musulunci ta ajiye abubuwa da yawa da dokoki, wanda kuma sakin shari'a nan ne ya kawo ake samun ma damar da har aka nemi a lalace.
Na'am.
Ana ta yin wai a ba mata yanci, a ba mata yanci. Akwai yancin da ya fi musulunci?
Babu.
Musulunci ce ba mu yanci da har aka ba mu dama haƙƙi da kai san ke mace ke haƙƙi ne wani abu naki. Kafin zuwan musulunci mace ba komai aka mai da ta a baya ba, na taɓa faɗa wannan a baya. To yancin da aka ba mu kuma sai sa mu ne mu sai akan mu halaka. An ba mu yanci mu yi fita fita ta addini, kada mu fita da jahilan farko. Bare aka ce jahilan farko na ba shine abin da ya kama fita ba da izini ba, fita ta banza, zuwa ɗaukan magana an baki izinin gida ɗaya kin ɗora wannan naki aka kimi, dukkaninsu shine al'ada ta jahiliya. Ta jahiliya kuma halaka ce. Me musulunci tsara mana, me mahangan musulunci ta duba mana? To mahangan musulunci ta sanya wa mace al'aura ce.
Na'am.
Shi yake ce almar'atu auratun, mace gaba ɗayanta al'aura ce. In an ambaci al'aura, tsiraici, a koda yaushe kulle shi ake, ana tsare shi.
Fa iza kharajat, idan ta fita, mace ta ɗauko fita daga gidanta ta fito ta ce za ta fito, to babu wanda yake mata farakiya sai shedan.
Mm.
Domin ko shine istasharafa, shedan ne yake me yake ɗauka, istasharafa shaitan, shedan yana ɗaukaka ta, ya sanya mata wasu abubuwa. Ai da zama ai shedan yana lazamtar ta duk in tafi, ya zama da ya lazamce ta.
Mm.
Ka gani idan ya lazamce ta kuma farfasu wasu laha, sai sanya mata wasu wasi cewa ita annaha jamila, ke ai wata kyakkyawa ce, saboda haka ya kike jin kanki?
Mm. Mm. Mm.
To daga nan kuma ai daga wannan kuma to za a ya ta ce mutane take kyakkyawa ce, sai ta me saka sai ta fata amila, sai zama tana aiwatar da waɗansu abubuwa wanda kai kanka namiji in kai karo da ƴan rakiya shi ɗin ya rako ta, shi ɗan ba ko wace mace yake raka ba, ka ci ko shi a macen da ta ɗauki wasu abu da za mu faɗa nan gaba, ita shi ɗan baya raka ta.
Mm. Na'am. Mm. Amma wadda ta ba da dama.
Yawwa, ga sai zaɓa.
Mm.
Amma idan mace ta mutunce kanta, ta lulluɓe jikinta, ta suturce kanta, ta sunkuyar da kanta, ba ta bayyana adanta da wasu tashrifinta, to shaidan ma tsoronta yake ji.
Mm. Na'am. Idan ta fito sai yayi nasa waje.
Idan ta fito sai za ta waje, ta fito da ta'awuzi da izinin miji da kunya da suturce da manufa ma fitar.
Na'am.
Fitar ma sai tana da manufa, domin ba kasdi a kanta, babu wani abu, ta yi kasdin ina ne daga kaza ila kaza, su ma duk akwai wani abubuwan.
Mm.
Gashi fa an ɗauko manufofin da aka tafi da su a je, amma duk da haka ga su an ambata gaida mara lafiya ko zuwa jana'iza, shi kansa adama bai bata ba, sai ta yi ƙoƙarin tsare kanta da addu'o'i da komai sannan ta kai a hakan fa ko ta annabi tana addu'o'i, so da wani shi so yake ga buguzun din macen ma, so da haka sai ta kiyaye a tafiyar.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Sai aka ce me zai sanya mata wannan, sai i dinga kiranta a bisa me wato iltifat, da yin ƙoƙarin yadda za ta jawo hankalin maza su yi waiwaye zuwa gare ta.
Mm.
Sai ta dinga raurawa da jikinta, takunta i canja, rausayar ta canja, wata raunin muryarta, wata ma dan fitsara da rashin tsoron Allah ƙoƙarin ta daga sautin muryarta aji ta.
Mm.
Kun gani, duk namijin ku isan akwai Allah da hisabi, yana ƙoƙarin tsare sautin matarsa ko wasu adance adancen su fita.
Wato shaiɗan dai ya kaɗa mata ganga ta yi rawa.
Yawwa, ya kaɗa mata, sai ta tafi, sai ta kasance cewa taktasir, tana ƙoƙarin wato taktasir fi mashi, tana ƙoƙarin wato karkaɗa jikinta a cikin tafiyar tata.
Mm.
Wa gairihi, da wasu makamancin irin waɗannan, sai tana ta ƙoƙarin yaya za ta kamanta irin waɗannan abun. To waɗannan su ne aka ce haramun, ya haramta ga mace, haramun ne a gare ta duk wata mace ta yi abubuwan da zai kasance cewa ta ɗauko hanyar da za ta ɗauko.
Na'am. Mm.
Wani hadisi mun sami ruwaito shi, Imamu Turmuzi ne fitar da shi, saboda me a cikin sahiha ingantattun maganganu cewar mace waɗannan matakai idan ta taka su to ta zama a nan kuma ta san bayan rauro da jikin.
Mm.
Akwai wacce za ka gani namiji shi yake ƙoƙarin ya janye jikinsa daga gare ta in ta taho hanya, yana ƙoƙarin ya rintse kansa daga shi, amma in ka samu wacce take shedan ya yi mata fuka-fukin shedanci, sai ya zo ta ɗan ɓangare ka shafe ka.
Mm. Mm.
Idan ka nuna kai abin da take, to in baka sa bai tara maka jama'a. Wa'annan abubuwan suna faruwa da yawa a cikin al'umma.
Na'am.
So da haka irin waɗannan abubuwa akwai hukunci a kanta irin wannan mace, domin irin su ne akan tanji irin abubuwan da aka faɗa a gaba wanda za su kasance su zo, shine wato yayin da ta fita, shi da idza kharajat mar'atu min baiti zawjiha, idan mace ta fita daga cikin gidan mijinta, fita da ta yi wato ta irin fita da irin wa'annan daga abubuwan ta fita daga cikin gidan mijinta, irin waɗannan take-take ta ɗauka, to a lokacin nan la'anatu hal mala'ika, mala'ikun Allah tsine mata suke.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Muna waɗanda suke ba ta la'a sunan Allah ma'amarhum, ba sa saba Allah ne umarce su.
Waɗanda ba sa saɓa wa Allah.
Shi yasa ƴaƴanmu ku kiyaye ɗora jan baki a bakin ku yayin fita. In kin caɓa adon, samu abin da ake shi liƙafi, ki saki fuskar ki, ko ki ɗauko mayafi ki shace fuskar ki haka, ko wani abin da aka dokar zamani, face mask, ko ɗan abin da ake cewa ne takunkumi, da ni bai kira shi turanci ne ba, baturiya ce tsantsan, bahaushiya ce mai ɗan karatun arabi kaɗan.
Na'am. Mm. Mm. Ɗan takunkumin nan ko eh, eh. Mm.
Saboda haka ki ɗauka ki rufe shi iyana, in ya zama miki jaraba da masifa sai kin sa jan bakin.
Na'am.
Tunda ni ban ga amfanin mata aure, wallahi bai kamata a musulunci ba gaba ɗaya.
Wato jan bakin ma bai kamata a sa a fita ba.
Idan mai bushe leɓe ce kika isa ɗan wani abu da ɗan busan wani ɗin yana miki bushewar leɓen ki, saboda ba a son leɓen mace ya kaushi, so ake yayi santsi.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Idan a gida da ba jan baki ba ke, inda bakin jan baki, inda bakin baki ma sa masa, inda yalan baki ma sa masa, eh, duk inda bulin baki ma sa masa, duka naki ne.
Ko duka. Na'am.
Ki ɗan ɗara mijinki ta yi gashi nan ki masa, shi ya ga yana so.
Amma in dai za a fita,
Gaskiya za a fita mace ana so ta haƙura da wayannan kwallace-kwallace. Da yawa akwai yara da in gaya musu gani suke kaman wai ko su wayewa ce ko me. Wallahi akwai namiji da mace ma ta zana Abubakar ba ma burge shi take. Ya faɗa ya ce ina so in faɗa a gida ka a ce ya ce kaman ya ce wallahi ba ta kwalle ba, na fi son ta. Ya ce amma da cika wannan abin ta yi wani abu sai gani wata aba ce nake gani kaman wata dodon ne ya ce to ta zo tana buguzun buguzun, ce kan na karya mata gwiwa, sai ce ya ce ya ce amma Allah in na zo ta nan ta zama ita mai ake ce ta fito da ainihin kyanta da Allah ya mata natural beauty ta suke cewa ta dan bar kyan nan nata, ya ce ta dan abun nan, ya ce dan da ya sai ganta gwanin sha'awa, ya ce amma ta firgita ni take, ya ce to yanzu ya kenan, ya ce haka ba, ya ce to kai ka kasa bayani, ya ce ai shi baya son ya kunyata ta ne tunda ta ɗauka abin da sun ce to ba haka za ka yi bance kai kake siyo kayan, ya ce tun na aure ne, ce to ita haƙuri za su ƙare sai a ƙi siyo mata, ko ka fara nuna aka yi mata wata dabara da ake idan da ba sa ba ka ce kai kin ga ko in ka zama ka nuna kai wannan abin ta ya burge ka.
Mm. Eh. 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 Yawwa. Na'am.
Namiji mai son adon taɓa masa ake sai a yi masa ka.
Mm.
To haka a lokacin ana buƙatar mace ta kiyaye, an ce har ta tarji'a aw ta tuba, har ta dawo gidan mijinta cikin la'anta ko kuma ta gane kurakuran da ta yi, ta fita a cikin wannan kasiyatan ariyatu ko kuma da irin wannan alace a can ta tuba ga Allah.
Mm.
Kusan shi Ubangiji daɗi na da Ubangiji karɓar tuba, shi sa a komai na Ubangiji ke da tsari da kuma sauƙi.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Ka gane ko da sauƙi da tsari.
Mm.
In aka bi tsarin Allah abu ne mai sauƙi, Allah bai tsananta ba kuma yana son bawa mai tuba. Kar ki ci aikin da an ce ki ta kuka a tun da kin yi a baya wuce, to sai kiyaye.
Shikenan.
Sai ki kiyaye abin da kika yi, ki yi ƙoƙarin mutunta kanki. Amfanin wato wasu da ba su gane mayafi mai kaurin nan ba, baka ina ta faɗa shi wanda iya musu dinga sawa da atamfa ake sawa.
Mm. Na'am. Eh.
Ko ma mu ɗan rufe atamfofin lokacin da ake yi mayafin atamfa, to inda yake burge ni ya fi wannan kusan hijabin da ke fuskata ɓoye fuskar mace.
Mm. Shi wancan.
Wallahi. So dan kika ɗauko kika taho wajen maza, wannan mayafin sai a ja sai a rufe sai a ba ido ɗaya. Har yanzu akwai wasu ƙasa ko Turki ne muka je Saudiya muna ganin su ba sa ɗinki nasu mayafin.
Mm. Mm.
Haka ake sai a ɗauko su ja shi haka su ba idan su kewaye ɗaya. Ai zamanin Annabi alaihi salatu wasallam haka aka dinga yin shi.
Na'am.
Wai ba lallai wani ba ne ɗinkakke da nake zo kai na ce sai shi ne.
Mm.
A'a, akwai wanda ake yi sai su ɗan ɗauko sai su rufe haka, dama ido ɗaya ake bari na macen.
Mm.
Kun gani? To idan babu wannan abin da ake sa a fuska shine liƙab, to sai a yi ƙoƙari sai a yi wannan mayafin.
Mm.
In ma atamfa kuke so mata sai a yi ƙoƙari a rufe, amma gaskiya za a sha kokowa kafin a iya rufe atamfa, saboda gaba ɗayansu wasu faɗuwa yake,
Lallai kam. An manta. Ƙila ma ba a san yadda za a yafa ba.
ba a sani ba, tunda su da ta zan da girma ake bari su, kuma atamfar da gaskiya kamar aska take ba ta kamar janya kamar ce yanzu.
Mm.
To ana buƙatar wannan mace in ta yi ta san ina ta shiga da kuma shige-shigenta ɗin, shi ma abu ne wanda yake bai dace ta ɗauke shi ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Sannan kuma muna da wata ƙarin bayani ne.
Mm. Eh to bari mu karɓi saƙon talla dai in ya so sai mu dawo. Masu kallon mu, kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata. Kamar yadda kuke ji, hanyoyi ake faɗa waɗanda mutum, musamman mata, idan suka kauce musu insha Allahu wato zai kasance sun katange kansu daga faɗawa halaka, musamman ta sheɗan ko kuma ruɗin sheɗani. Bari mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu je sashen talla, akwai bayani da kike yi na kan cewar wato yana da kyau a ce su kansu matan idan za su fita su rage yawan yin kwalliya ko kuma su haƙura ma da ita gaba ɗaya, saboda wato hanya ce da kan iya jan hankali wadda za ta iya kaiwa ga halaka.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Tana yawwa kuma sadda tana ta toshe abubuwan da za su haifar da zinace zinace da fitina fitina.
Mm.
Ka san fa wasu an ce zina sai su ɗauka can gundarin abubuwa da yawa ainun ido yana yin zina, Baki yana yi.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Na ido shine yake fara gabatar da wasu, wato muƙaddamata sha'awa da yake fara shigar da wasu abu da yake haifar da sha'awa.
Na'am.
Daga duba sai zuciya ta karɓa, zuciya ta karɓa sai ƙwaya ta ba da tunanin yardarsa.
Mm. Mm.
Idan an yarda sai harshe fara santarwa, idan harshe fara furtawa, in har tsaya su alkalami sun faɗa kunna shi kenan.
Na'am.
Akwai wanda kawai so take a ce mata kai ai, to ko da wai wannan kalma ta fito daga bakin wanda ita ta sabauta, kin sa ko da ke baki ji ko ba, to kin haddasa wata musiba da ke ba ke ba sai kin samu naki rabon.
Mm. Na'am.
Shi sa ake son a kiyaye.
Mm.
Kuma duk namiji wanda za mu zo kansu, za mu zo duk namiji ne san kansa an ba da Yusuf ne kafin mu zo kansu, baya taɓa yadda abin da matarsa za ta burge ɗa namiji.
Mm.
In ku har wani abu so a burge maza, to ba ya zama mai kishi ba, kuma bai san kansa ba, bai kuma san cewar yaya hukunci ranar alkiyama zai gamu da Allah ba, kuma bai san irin matsayin da Allah zai tsaye su wa'annan da Allah zai ware su ranar alkiyama da su wa'anda suka saba wa dokokin Allah da dokar da Allah ya ba su da amanar da Allah ya ba su a gare su.
Mm. A kansa. Na'am.
Kuma kiyaye dokar Allah, Malam Abubakar, shi yake kawo kyakkyawan ƙarshe, shi yake kawo zuri'a ta yi tsafta ta yi kyau, shi yake kawo kwanciyar hankali.
Na'am. Eh. Mm.
Da yawa akwai waɗanda ake gani ko tun daga kan waɗanda suke malamai ko ɗalibai ko kuma iyaye ko masu ba tarbiyya, suna iya ƙoƙarinsu akan abin da za su yi.
Mm.
Wani lokaci an samu ruguje wannan, to abin da ake gudu ɗa kar iki yadda da tarbiyyar da iyaye suka bashi.
Mm.
In ya ƙi ko ba hukunci nan gaba shi amma ba zai ji daɗi ba. Ɗalibi kada iya dai ƙi ba da dokar da malamin sa ya faɗa, dokar malamin nan ba ta bace, ta Allah ce.
Mm.
In ya bata ya bar Allah, domin shi duk wani malami zai baka nasiha zai faɗa maka, ba zai faɗa maka da san ransa ba, zai yi ƙoƙarin ɗauko kalmomi ne waɗanda suka fito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko kuma wani nasi daga alƙur'ani.
Mm.
Da haka a cikin waɗannan biyu in ka bar su, to za ka iya fita daga musulunci kamar inda wato kibiya take fita daga cikin baka baka sani ba.
Na'am. Mm.
Tunda mutum bai taɓa kafirta, duk iya tsanin zunubin sa a ce maka kafiri, amma zai iya kafirta saboda abin da Allah ya haramta ya ce halak ne, ko kuma abin da Allah ya halatta shi kuma ya haramta shi.
Na'am. Ya haramta shi. Mm.
Waɗannan su ne sababan da suke jefa mutane a wuta.
Na'am.
Kuma ita wannan wutar Allah ya alƙawarinta ba zai cire ta ba. Da haka akan kamar da muka samu da Abdullahi bin Amru, Allah ya ƙara masa yadda yake faɗa, ya ce yayin da mace ta fita daga gidanta, wato idza kanat mar'a ta fita min baiti zawjiha, yayin da mace ta fita daga cikin gidan mijinta, shi gidan mijin nata, wato bi gairi izini, ba ta da yayi mata izini ba, ta fice ta shiga makwabtan nan da muke zance na baya, faɗa ta faɗa ta fita ko taku ne ɗaya, a masalan a ce nan ga ɓangaren iyayensa akwai tsakar gida ɗaya, can ga nasu ga tsakar gidansa, ya ce ban yadda ki tako tsakar gidan mahaifan na ba su ki nemi izini na.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wallahi idan ta fita da wannan ta taka da wannan, to la'anatu hal mala'ika, mala'ikun Allah za su fara la'antar ta har sai ta dawo cikin da'ar mijinta ko kuma ta nemi tuba, ta nemi izinin mijinta ya yafe mata.
Na'am. Mm. Na'am.
Da yawa an faɗi wannan wani suke kaman wani abu ne mai sauƙi ko a cikin la'antar mala'iku. Mala'iku ba su da iko la'anta, sai la'anta ce daga gurbin Ubangiji.
Mm.
To ai matsayin ki a nuna miki cewa sai Ubangiji ya la'ance ki, wa'annan wa'i ba su ɗoda su gaba ɗayan su halitta Allah ne, shi ya halicce su ko umarnin Allah suke bi.
Na'am.
Dan haka la'antar kuma ki ce wai sai kin ji da aka alalace take zo mutum a ƙarshe. Nawa macen da ta zauna take ganin ta kare dokar mijinta ko ta cutar da shi a wasu abubuwa, yaya take samun ƙarshen rayuwarta idan mijin ya mutu?
Mm.
Don haka ni na ba mata shawara, firkici da faɗa cikin nadama da samun wasu matsaloli daga matar da ta ƙi bin dokar mijinta har ya mutu bata ɗora ƙasa.
Na'am.
Amma wallahi matar ta bi dokar Allah, ta kiyaye dokokin da mijinta ya gaya mata wanda Allah ya tsara mata aka ta bi shi ba da ta ha'ince shi ba, ba da mauti bayan mutuwarsa ba ta taɓa samun tozarta ba.
Mm.
Allah baya sanya cikin tashin hankali, zai taimake ta min haisu la hatasib, ta da ba taɓa zato ba. Allah zai ka ɗauke sai ka mata kwanciyar hankali.
Mm.
Shi yasa da yawa ake cewa in ka ga rana, in ka ga furfura ta wulaƙanta a rana, ba ta fi Allah lokacin ƙuruciya ba. Limaza? Saboda a lokacin da ake ba ta doka ko kina jin gaɓoɓinki da ƙuruciya, kina jin wani abu, to biki ba Allah lokacin ba.
Mm.
Sanda girma izo sai wa'annan tijarar da take kuma wa'annan saba dokokin da take da karya take sai su bujiro miki, kuma a sanan ba ki da makanga ko makara. Da yawa mata wacce ko wani abu ɗauke ta na shagalin rayuwa ko rashin tsoron Allah, a yayin da Allah ya mata girma izo sai ta gane kuranta. Shi yasa ake wa mata nasiha haƙuri da gidan aure da kamanta gaskiya da juriya a ciki.
Mm.
Allah ba zai bar ki haka ba. In kuma kin yi wannan haƙuri, kin jure, wata musiba ta raba ki da mijin ba tare da ki cutar da shi ba, wallahi ki saurari sakamako na Allah. Allah shi ne ubangijin namiji, shi ne ubangijin mace. Kuma shi Ubangiji kowa son sai yake cin halittarsa, bai fifita cewa ba ya fi son ɗa namiji ko kuma a'a ya mace.
Mm. Mm.
Ana samun ridar lahi ne fi da'atillah, yardar Allah ta cikin bin Ubangiji tare da bin dokokinsa.
Mm.
Duk wata halitta da Allah aje akwai abin da yi mata, akwai tanadi da yi mata. Ku duba ga irin martaba ake taɓa ta maza da girmansa, amma sai kaga namiji aikin ne ya tsallake tafi da shi aljanna ba ƙaramin aiki ba, amma mace kankanin ai ba zai ta Allah kai ta aljanna.
Na'am.
Haka zalika aiki daga namiji ya kai shi wuta ba ƙaramin aiki ba, haka mace ita kuma kankanin aiki sai kai ta wuta. Ita a taƙaice aka ba mace iya gwargware da Allah halicce ta, aka yi ba ta takaita abuwarta. Da haka muke kira a koda shi yaran matasa, ku ji tsoron Allah, mazan ku da mata, kuma dokokin Allah.
Na'am. Mm.
Bin dokar Allah shine cire nadama, shine samun kwanciyar hankali, shine tsarkakuwar zuciya da sauransu. Waɗannan abubuwa da yawa suna faruwa a auratayya, suna faruwa a mu'amala, suna faruwa a zamantakewa, suna faruwa a wajen mu'amala ta aiki. A sakin Allah yana kawo faɗa cikin matsaloli da dama. Haka gidajen aure samun gurɓacewar su, sakin Allah aka. Idan aka saki Allah sai a samu abubuwa waɗanda ba a taɓa zato za a tsinci kai a cikinsu ba, kuma tsinta kai a cikinsu sai ya sanya mutum faɗa wasu abubuwa da yawa.
Mm.
So haka waɗannan abubuwa da yawa su muke hanga, muke duba su. In muka duba su za mu samu da yawa samun kwanciyar hankali da yardar Allah a cikinsu.
Na'am, to tunda wato saboda lokaci ban san ko za ki faɗi saƙo ba, in ya so za mu ɗora a shiri na gaba. Duk da dai na ga abin yana da faɗi, ba lallai mu kammala a wannan ɓangare na mata ba kafin zuwa lokacin mazan ma tukunna.
To masha Allah, gaskiya ne. Har na mazan ma su yi haƙuri, gaskiya ne, gaskiya ne,
To ban san saƙon da kike da shi a wannan lokaci ba, musamman mutanen da ake fama da larura iri daban-daban, mutane da yawa suna iya kiran waya a su tuntuɓa su ji.
gaskiya ne. Na'am.
Ban sani ba yau dai idan kika faɗa sai ki faɗi lambar da za a iya samun mutum, wadda za a iya samu domin ko neman magani na wata larura da takan iya shafar zamantakewar auren ma ga masu kallon mu.
To kai tsaye, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To ga ki ga masu kallo.
To farko dama akan ce kamar da malam karga ko ana taɓa haka, ana taɓa ki, taɓa karatu. In mun faɗi taɓa muku yara ko mu da muku gyaran duniya shine wato atina fi duniya hasana fil akhirati hasana, sai ayi wala tansu nasibaka min duniya, kar ku manta wasu rabun ku na duniya.
Mm. Mm. To ai in aka gyara nan za a samu ta. Mm.
To shine ka ba a nan akwai gyare-gyaren mata gaskiya.
Na'am. Mm.
Kullum muna yin faɗa mu tun da dai a mai ce aka yi mai maka ci shirin namu na gidan ma'auta, to yau sirrin ma'auta.
Sirrin ma'aurata.
To farko ba ma iya manta akwai babban wani abu da muke ciki wanda ya ƙunshi wasu abubuwa wanda ya ɗauka daga wasu cadaka na musamman wanda aka shirye shi kamar da mun mataye.
Mm. Mm.
To wannan kun gan shi kamar shine da ake kiransa a cikin wannan babban haɗi ne gaskiyar magana. Ba wai mace kaɗai ba, har namijin yake amfani. Kamar inda ya ƙunsa yana ƙara wato ni'imar ƴa mace kenan na jikinta, yana ƙara kuma wato yawan abin da yake na ma'aurata da ake samun shi shine wato ruwan jikin ɗa namiji da na mace kenan duk yana ƙaruwa. Yana sa kuma wato kamar nishaɗantuwa ga ma'aurata, samun nishaɗinsu. Yana kuma sa namiji kamar mai ɗaukar a yi haƙuri abin mai samun gajeren zango da iyalinsa, wannan yana ƙara masa a ciki. Sannan kuma ya ƙara lafiya tare da wato gyaggyara abubuwan da suka zama ƙarƙashi na ma'aurata, wannan a ƙunshe yake. Amma gaskiya yana ɗan nauyi ne kuɗinsa, sai dai kuma an zo sai a tadda yadda yake gaskiya.
To.
Wannan kuma daman shine muke ce mishi wanda ya ƙunshi abubuwa da yake kusan guda bakwai, shine gashi wanda muke ce mishi mai ingarma. Shi ma ya ƙunshi maza da mata. Don abin da ya sa wani lokacin sa ga maganin kamfan bayani akan mata, sai in mazan sun je sun haɗa sai su ce su ga abin da suka ci. Wasu ma abin da gurin mazan muke samun wato labarin abin in suka gaya matansu, in suka zo karɓa sai su kaza suke so, su ga abin da suka rasa a jikinsu sun sassame shi.
Mm.
Shi ma yana ƙara wato kamar misali yana sanyawa ga irin dai ni'imar ma'aurata ta jikinsu na aure, haka mata da mace da namiji duka gaba ɗaya. Yana kuma sanya wato shi ma dai wato wannan wato menene, amma dai na auren dai doga samu dai ɗaukan dai lokacinsa mai tsawo ga ma'auraci.
Mm.
Yana sanya kuma wannan gogewar jikin mace, yana kuma wannan ƙara dai wato nishaɗin da aure, yana kuma ƙara dai abubuwan da ne wallahi bayanin da zai gashi dai gashi dai ya ƙunshi abu nauyin duk bayanin nake ji gaba ɗaya, amma bai zama nauyi ba.
Mm. Mm.
Saboda me? Likita baya jin kunya abin da zai maka bayani, domin kanka da gyaran ka ne a cikin duk abin da ya shafi wani abu shi ma wato yana ƙara.
Mm.
Kusan dai an sa mata, amma mafi yawa kusan ma ya fi rinjaye ga maza, amma a bayanin shi saka ƙarfa mata a shi, amma mafi yawansa shi bakwai ake kasa shi, kwana 7 ake iya shanye shi.
Na'am.
Ana shan shi ne da ruwan shayi ko a sha shi da madara haka. Abubuwan da ake sha da su a ciki ake shan sa. To ina ganin biyun sun isa ko da sauran lokaci?
Na'am. A ki ƙara.
To sai kuma wannan da suke ce mishi wato ingantaccen na matsalolin bushewar 'ya'ya mata. To shi dai ga shi ga yanda yake shi ma kwalinsa yanda yake. To shi ma abubuwan da ya ɗauka a ciki, shi ma yana ƙunshe da abin da ya haɗa mace da namiji gaba ɗaya a ciki, wanda wato irin abin da bushewa da mata suke samu sanyi ke kawo shi a jikinsu, kuma yana kuma ƙarancin samun wato ruwan jikin ɗa namiji na ka sauran da kuma sauran abubuwa da suka shafa na dangane da ma'aurata, hatta irin wato ɗan samun ƙanƙancewar ɗa namiji, to a ciki dai an haɗa su gaba ɗaya.
Na'am.
Shi ma suka ba da rinjayensa kamar na mata.
Na'am.
Wannan kuma yana ƙunshe da abin da ya shafi duka wato sanyi da yake haifarwa tsakanin mara da sassan jiki da shauransu. To shi ma inda ake yin sa ana shan sa ne shi ma a shayi ko a wannan. Iya ƙunshe da kusan kalolin magani, ana ɗaukan kanumfari, ana ɗaukan jinja ce citta, ana ɗaukan wato zojidip suke cewa, ana ɗaukan kuma wato wannan a cikinsa mahaɗinsa akwai, na faɗa muku kanumfari, akwai wannan habatu sauda, akwai hulba, haka wajen dai haɗe-haɗe da kamar guda bakwai ake a cikinsa.
Citta. Na'am.
Shine garinsa zalla in aka ɗauka a shayi kake sha har rage tumbi yake. Matsaloli da ya shafa yana da magani gaskiya sosai. Wannan kusan muka ɗan yawan ba muka ɗan yawan shan shi ma mu a shayi, mu dafa shi kusan da dare da yara ana ɗan yin amfani da kowa da kowa yana yi, saboda ana ganin kamar sanyi ma, amma duk wasu matsaloli na jiki ya tattara su da yawa a cikinsa.
Na'am.
Tsantsan garin abin da ake haɗa da shi ke da wa'innan abubuwan guda shida nake zuwa maka yawa da kuma wannan masu suna gari sa cewa wato tafarnuwa ita ba da shi a ciki.
Ga wani a farar. Na'am. Na'am.
Sai kuma wanne?
Ga nan na gan shi a farar roba.
Wa'annan shi kuma na gyara ne na amare. Kwaɓe wannan ake, an kwaɓa shi da ruwan ɗumi kamar cikin wannan abun, sai a fente jikin amarya gaba ɗaya, sai a ɗauko bargo a rufe ta, a dinga zuba turare ana yana bin jikinta. An gama sai a ɗauki wannan man sai a dinga biya ana goge jikinta, za ga amarya ta zama wata irin galleliya. Wannan kuma na masu wato matan da aka yi wa ɗinki lalace shine muke ba su guda uku, da sun gani sun san shi yadda ake.
Lallai kam.
Na sha kwana 4, tafasa a rubuta roba ake kama ruwa kwana 4, wana turara kwana 4. Insha Allahu rabbi ana ce kamar ba a in aka ɗinki lalace da yawa masu kansu za su zuwa turo mana shi, kusan yana haɗe ta gaba ɗaya kamar bata wannan ba.
To alhamdulillah.
Ina jin ya ishe su haka ne ko sai satin sa ƙara yawwa.
Eh, sai shiri na gaba lallai kam. To malama, a wannan lokaci wato shi wannan dalilin amfaninsa wato akan samu matsaloli da dama za ki ga a sanadin rashin amfani da magungunan, ƙila wani yana da larura ko wata tana da larurar, ya kasance an kasa samun jituwa a tsakanin ma'auratan.
Na'am, na'am. A ma'aurata wannan sosai abin da ke faruwa.
To kin ga yana da matuƙar muhimmanci su kansu su san cewar ga abin da zai iya, tunda waɗansu ƙila ba sa iya faɗawa iyalinsu, ko mazan su kasa faɗawa matan, ko matan su kasa faɗawa mazan cewar ga dalilin da ya sa suke shiga damuwa sanadin.
Gaskiya da gaske.
To a wannan lokaci malama, saboda lokaci za ki sallama ga masu kallon mu zuwa mako mai zuwa in Allah ya yarda, sai mu ɗora daga inda aka tsaya, musamman ganin wannan matakai da ya kamata a bi musamman wajen fita ga ma'aurata, musamman ɓangaren mace.
Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya dan ban ɓangaren na ban gama gurzarsu da yawa ba.
Dan ai yana da kyau a gurje san.
Gaskiya ne.
To a wannan lokaci sai ki sallama ga masu kallon mu.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama Fatima Nabulisi Bako ya mai far kenan, wato malama ta sallah wadda muka gabatar da wannan shiri na sirrin ma'aurata tare da ita a wannan rana, kuma insha Allah ku tara mako mai zuwa domin ɗorawa da jin irin wato hanyoyi da ya kamata a ce mata sun kaucewa don gudun faɗawa fushin Ubangiji, musamman waɗanda suke da aure, a ganin yadda zamanin ya juya a yanzu ake ɗaukar abu ba abu ba. A madadin ta da wanda ya sada mu da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon idan Allah.